بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugaba mai albarka, shugabanmu, ubanmu, Sheikh Muhammad Abdullahi, wanda yake jagora a cikin wannan zaman, iyaye, shehunnai, jagororinmu, ni ɗaya daga cikin mamunsu ne, Chief Imam da sauran 'yan uwana muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka a majalisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam majalisi ne da babu wani majalisi kuma da zai kamantu da shi a girma sai irin shi. Majalisin da aka taru don karanta siran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin irin waɗannan abubuwan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ba ta taskar lada yake sakawa masu irin wannan zaman ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana masu irin abin da suke wa Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Mun sani, kowa anan ya sani, shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idan bawa ya yi masa abu, to Allah yana ma bawan irin nasa, kowa da irin nashi. Shi bawa zai yi da irin nashi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi, da irin na bawan, ko da yake irin na bawan shine ya nemi a yi, don sai wanda aka san matsayinsa ake iya yabonsa. Sanin matsayin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuwa, Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi, yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi, ba abin da zai yiwu bane. Saboda haka idan bawa ya nema yi application wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati, sai Allah ya yi wa bawan shi kansa salati. Shi kuma tsakanin Allah da Sayyidina Rasulullahi, to wannan kuma sai dai irin na shehu da ya ce ra'aitu. Amma ni da kai ba mu isa mu san me ke tsakaninsu ba. Amma shehu ya ce ya gani ko, alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, shehu ya ce ra'aitu. Wa qad madda al-muhaiminu zillahu yusalli ala abdin ala al-jahri wan najwa. Saboda taro da aka yi shi cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zai tuna mana irin taron nan da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka taru suna yi, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito wata rana ya same su a farfajiyan gida, kamar dai irin nan wajen, kai ka ce nan ne. Ya ce, me ya zaunar da ku ne? Suka firgita, suka ce, ya Rasulallah, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan ko, ba abin da ya zaunar da mu sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana na shari'a da arzikin da ya yi mana na bamu kai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun shaida da Allah da ya halicce ku ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Suka ce, wallahi mun shaida da Allah da ya halicce mu ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Ya ce, to ba na tambaye ku ne don tuhuman ku ba, mala'ika ne ya zo min da albishir yanzu yanzu. Kamar dai da ni aka yi wa a ce da dumi-duminta, amma ka san magana dictionary Sayyidina Rasulullahi ma daban ne. Shi yasa Allah ya saka wa Maulana Dr. Lawi Atiku, ina ganin daga cikin hikimarsa na tafiya da waɗannan mawaƙan sha'iran da suke yake tafiya da su, suna karanta mana yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suna sada jiya da yau ne, suna ƙara koya mana gwargwadon iko yaya magabata suke ladabin yabon Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan shi ma ladabi yabon sunna ce mai ƙarfi Da ta samo asali tun daga farkon halitta. A alam ra'aitu wa qad madda al-muhaiminu zillahu yusalli ala abdin, amma tana da ladubbanta. To lalle waɗannan bayan Allah suna kamanta wannan ladubba na yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba wai sauran nau'o'in yabo da ake yi koko wanda suke ba wannan ba, kullu ina in billadhi fihi yandahu, kowane ƙwarya abin da cike cikinsa yake bayarwa. Amma a lallai asima'u, watan jiyar da yabon sayyidina Rasulullahi ko sauran nau'o'in jiyarwa, to yana da ladabi a cikin hanyar bayan Allah sufaye. Daga cikin ladabinsa irin abin da muka gani daga waɗannan bayan Allah, Allah ya saka masu da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, to ba na tambaye ku don tuhuman ku ba ne, a'a, mala'ika ne ya zo min yanzu da labari daga wajen Allah cewa ga Allah nan ya tara mala'iku, ba yana yabona ba, ba yana yabon zatinsa ba, a'a, yana yabon kuku, yana alfahari da ku a cikin mala'iku. Nan kun taru kuna alfahari da ni, shi kuma Allah ya tara mala'iku yana alfahari da ku. Saboda lallai wannan jami'ar ta Sayyidina Rasulullahi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mana ita, ɗaya daga cikin mafi girman sunna, kamar yadda malamai wanda suka san sunna suka tabbatar cewa wannan taron tana cikin mafi girman sunna, suka yi kuma gaya mana ga dalilansu. Ko da yake har wanda ya fi shahara a cikin waɗanda ake ganin ba su tafi da matafiyan bayan Allah, an tambaye shi menene sunna wani lokaci, kamar yadda ya faɗi, ina zato a cikin Majmu'u Fatawa mujalladi na 2 a Kitabul Hammam, aka tambaye shi menene sunna, ya ce to sunna shine duk abin da ya tabbata cewa ba'a ne ga Allah da manzonsa, ko da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa ba su aikata ba, in dai ya tabbata da hujjoji na shari'a. Su kuma hujjoji na shari'an nan sanannu ne a wajen malamai cewa wannan abin ta'atun lillahi wa rasulihi ne, ko da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bai aikata wannan abin ba ne adamil muqtadi, saboda a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani dalilin da zai sa a aikata wannan abin bai haifu da za a aikata ba. In muka shiga cikin tafsilin wannan zai tafi da mu zuwa ga wani bigiri mai zurfi da yawa, amma dai muhimmi shine wannan taro na jami'ar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda in kana son ka gane mene muhimmancin wannan taron, kowa da yake nan to ya tuna tun daga ran da ya shiga primary wannan jami'ar, watan tun yana ƙarami da ya fara halartar tarurrukan maulidi, to ya tuna da a ce bai halarta ba zuwa yanzu, bai taɓa zuwa maulidi ba, menene nisbar abin da ya sani cikin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda bai halarci wannan tarurrukan ba? Idan mun kaddara mujalladi guda ne yanzu ya sani mai shafi 1000 misali, to da za a sami shafi 50 abin da zai ragu cikin abin da ya sani cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da wasu za a samu, wasu da yawa ba za a samu ba. Ashe a nan jami'ar ne ake karatun zatin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk makarantu da abin da ake karantawa. Har malaman hadisi da suka ce, ko malamin hadisi wanda aka tambaye shi mawdu'u ilmi hadisi ya ce zatun nabiyya, ai malaman hadisi sun masa dariya, ko suka ce sai ka ce likitanci a ganin su ko. To amma ai da sun zo wajen maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da sun ga inda watan suna cikin magana inna mabadi kulli fannin ashara ɗin nan ne alhaddu wal mawdu'u. To suna wasu sai su ce mawdu'in zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ilimi. Wajen karatun maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sun ga inda maudu'in wajen zatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne. Lallai wannan waje nan ne ake karanta Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda gaskiya abin alfahari ne wanda ya tara mu a wannan waje domin mu yi karatu a wannan jami'ar, kuma duk wanda ya zo, duk wanda ya zo komin karatunsa sai ya ƙara karatu. Ba a zuwa wannan jami'ar a fita haka nan.
A nan ne a wannan ka'idar ta isnadi, riwayatul akabiri anil asaghiri, riwayatul asaghiri anil akabiri, ko kuma inda malaman hadisi suke cewa malami baya cika sai ya ɗauka daga wanda ke samansa, ya ɗauka daga daidai shi, ya ɗauka daga na ƙasa da shi. To a irin wannan wajen ne ake zuwa a ɗauka daga na sama, a ɗauka daga daidai, a ɗauka daga na ƙasa, sai dai ka ɗauka cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyen Sayyidina Rasulullahi. Na ji daɗi ƙwarai na majalisin Sayyidi Sheikh Kawu dan Maulana Sheikh Aliyu Harazim, da inda ya mayar da hankali da majalisinsa. Babu shakka in za mu yi magana cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, matsayi ne da ba mu isa mu riska ba. Ko a cikin Alkur'ani akwai wurin da in an zo sai dai kawai a wuce kamar yadda aka karanta, ba zai gano ba. Ko subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Linuriyahu, don mu nuna masa, min ayatina innahu. To innahu Allah ne? A'a, to in shine daga linuriyahu min ayatina, daga innani ana samiul basir, kuma sai kuma ya juya kawai kuma innahu linuriyahu innahu. To idan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da huwa na wannan hudin da al'alifu wal lamu lil mu'minina raufur rahimun bayyananne ne, na kira ne ko? Amma as-sami'u da alulan, al-basiru da alif lam, nan wajen sai dai a wuce. Amin ruha kama waradat. Ko? To irin waɗannan ga suna a cikin Qur'ani, wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu, ba a atahumullahu wa rasuluhu ba, agnahum. Ka san shi a ata daban, mutum zai iya baka, amma yugnika ya wadata ka. To Allah ya ce agnahumullahu wa rasuluhu, kai kuma min fadlihi, ba min fadlihi ma ba kuma. To kaga irin waɗannan dai sai dai mu karanta su mu bar su yadda muka gansu, ko mu ce haka Allah ya ce, Allahu a'lamu bi muradihi. Zalika. Da haka idan muka taru a hadarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba dan Allah ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne. Wal abdu haqqan, wal abdu haqqan, wal anamu abiduhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Amma wannan makamin, wannan ubudar ba ubuda ce da za ta gano mana ba. Wannan makamin da martaba ba martaba da makami ne da zai gano mana ba. Don haka idan muka taru a wannan wajen, cikin mafi muhimmancin abin da ya kamata mu tuna wa junanmu shine abin da Sayyidi ya gaya mana. Lallai lallai mu koyi ladabi a hadarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba kai ladabin ba saboda jazba, saboda daɗin soyayya, ba za a kore ka daga hadara ba, ba za mu iya hukunci a kanka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kowa kayansa ne, amma dai kamala da cika shine a zama masu ladabi. Sannan in ka ga ana gidu-gidu ana rawan kai, to alaman ƙarami ne. In mutum ka gan shi baya da cikakken ladabi a hadaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to alaman kaskantan shi ne, ba alaman sani ba ne. Gwargwadon sanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon ƙara ladabi tare da shi. Shi yasa malamai suke cewa Sayyidina Abubakar shekara 23 nan kafin su ma da yake ƙasar rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama duka daga farko, malaman fiqihu da yake abin da suka mai da hankali akai shine ahkam.
Saboda haka da suke ta'arifin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su da malaman usulul fiqh, saboda su abin da yake gaban su shine istinbatul ahkam, sai suka ce qaulun nabiyyi aw fi'luhu aw taqriruhu. Amma malaman hadisi da sa suka tashi ta'arifin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama aw fi'luhu aw taqriruhu aw siratuhu min wiladatihi ila wafatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka siran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min wiladatihi ila wafatihi sashin sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk abin da yake tun kafin bisa. To sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ba a ruwaici wanda ya lizinci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kaman sa ba. Amma kuma da zaka zo ka ce ina son in tattaro maganan da za a ce ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zaune, sayyidina Abubakar ya ce kaza, duk ilimin hadisanka, duk references ɗinka, duk tarin littafan da kake da su, duk tarin karatunka, ba za ka iya haɗa shafi 5 ba. Ba za ka iya haɗa shafi 5 ba. Ko kuka ce ga abin da ya ruwaito daga wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba za ka iya haɗa shafi 10 ba duk karatunka. Saboda mene? Saboda girman ladabinsa. Shi yasa baka ga wanda ya fi kowa riwayan hadisin ba, bako ne cikin ƙanana wanda shekaran shi 2.5 kawai a hadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bai san abin da suka sani ba. Da ya san abin da suka sani, da bai iya ruwaito abin da bakin su ya shiru a kai ba. Allah ya ƙara masa yarda, mun gode albarkacinsa, Allah subhanahu wataala ya buɗe mana ko. Amma da ya san abin da sayyidina Aliyu ya sani, babu madinatul ilmi, da shi ma baka ga sayyidina Abdullahi ibn Umar ba yana cewa muna zama a cikin Madina shekara guda ba abin da yake hana mu hijira sai riwaya. Saboda in mutum yayi hijira ya zama yayi hijira zuwa ga manzon Allah. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah, kaji fa ila Allah, ba fi sabilillahi ba, ila Allah, ila Allah, ba muhajiran fi sabilillahi ba, ila Allah wa rasulihi. To in mutum ya riga ya wannan hijiran, to sai dai ya gu ko wajimtu la aqulu la ushiru fasara kulli ahmadul bashiru ko walam tunsinil ayyamu waqtiya jalisan ma al agawatil gurri wal fikru qad wajab. A hadarin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda shehu ne. Wal fikru qad wajab, wajen da ba a magana ne, in aka buɗe baki aka yi magana aka saki ciki, sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa mu'mini: alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Mukulafa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce dalilin saukan wannan ayon, sahabbai ne suka dan sami dan wuri bayan Allah, sai suka dan saki jiki, suna magana, suna far'a, suna dariya, suna sakin jiki a halaran sayyidina Rasulullahi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da wannan tsawatarwa, ya ce shin ba su san cewa inda suke ba ne, lokaci bai yi ba ne da zukatansu za su rausasa su kaskantar da kai a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su rage wannan sakin jikin da wasan da miƙe kafa. Dan wa ma nazala min al-haqqi shine annabi sallallahu alaihi wasallam, an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi, ko wa ma nazala min al-haqqi, kaga ai ma'tufi ne akan li zikrillahi, saboda haka shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan, abinda Allah ya saukar min al-haqq. Zukatansu, Al-Fudail ibn Iyad, Allah ya kara masa yarda, an ce ya ji wannan ayar ko wata rana yana tafiya sai yana Yana suna wasa, ana kamar dai a ce night party. Sai nishaɗi te nishaɗi, sai ya ɗauki jitarsa yana kaɗawa. Yana kaɗa jitar sai tana karanta wannan ayar. Sai ya ji wannan ayar na fitowa, sai ji jitan tana alam yani lillazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah. Sai ya watsar da jita ya fita. Shikenan daga nan ya zama Al-Fudail ibn Iyad din da aka sani. An ce Abdullahi ibn Mubarak ma, shahararren sufin nan, dukansu manyan sufaye ne wanda kuka sani, mujahidi mai ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala, wanda yake da shahararrun baitukan nan nashi: ya abid al-haramaini law absartana la arafta annaka bil ibadati tal'abu, man kana yukhdubu bid-dumu'i khududahu fa nuhuruna bi dima'ina tatakhaddabu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukansu an ce dalilin shiryansu shine jin wannan. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Shehu Tijjani radiyallahu anhu wanda dan fashi ne, shi ma ya ji hatifi yana karanta masa wannan ayan, ya zubar da kayan fashi ya zama kutubi. Wannan su ake cewa majzuban gaskiya, ba wai mutum ya fita yana hayaniya a gari, yana zarrance koko yana rurrushe ginshiƙan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo ya masu plaster, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo ya masu screening, ya masu fenti. Wani kuma ya zo yanzu wai yana rubusa wannan ginshiƙan, wai ana ce mashi wai tafiyayye. Tafiyayye zuwa ina? Zuwa saƙar. Ai tafiyayye cikin Allah shine idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Shine tafiyayye cikin Allah. Wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Waɗannan su ne ainihin majzubai wanda kawai ana zaune aka ja su sai ga su a maqadu sidqin inda malikin muqtadir. To uwa, mu ma mu gaya wa kanmu alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Kuma zikrullahi anan, ka san zikiri hawa hawa ne, hawa hawa ne. Akwai zikiri ba an ce ba kyau ba ne, amma dai makami ne na ƙasa wanda ake yi da halshe kawai, ai ta zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana kiranka a waya kana ɗagawa, kana sawa, kana sa handsfree a jifa, kana cikin zikiri ne. In kuma kuɗi ne ma sai ka ce hello hello, ka kira ni an jima. Idan lamarin duniya ne ana la ilaha illallah, ana kulla lamarin duniya. Wannan zikiri ne, amma dai zikiri ne na halshe kawai. Wannan ko kuma zikirin zakirai masu shauki, ana jazba, ana dukan ƙirji, ana duk ba laifi ba ne a matsayin exercise, amma kar mu ɗauka ibada ne. Kar mu ɗauka ibada ne. A matsayin motsa jiki, ba laifi ka motsa jikinka kana zikiri. Ana son a ambaci Allah cikin kowane hali. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ahyanihi. Ko? Saboda in kai dan ƙwallo ne ma kana ƙwallo kana zikirin Allah da kyau. Ala kulli ahyani. Amma kar ka ɗauka wannan tsallan da sauransu ibada ne. Kuma inda za ka iya nutsuwa da yafi. Inda za ka iya nutsuwa ka yi zikirin da yafi. Haka Shekhani Manna Abba Ibn Tulba ya faɗa ko? Famal jazbu bit tasfiqi wal lahwi wal raqsi walal kullu yudni minhu in lam yakun yuqsi. Bal ar-raqsu naqsun inda imkani ghairihi wa dhul aqli la yarda mulabasatan naqs. Famal jazbu bit tasfiqi wal lahwi war raqsi. Yace jazba ya sa mutum ya kama tafi, shi tafi ma yake magana, ba wai wuce tafi ba. Dan yanzu a ga ana kawo hotuna su dan dungura da menene da sauransu da abubuwa ne kala kala. Shehu Shekhani, mun san dai Shehu Shekhani ko? A to in ba a san shi ba, shine wanda Shehu radiyallahu anhu, mun san Sheikh Muhammad al-Hafiz al-Alawi, muna jin shi, wanda yake da al-silsilar zahabiyya, al-silsilar hafiziyya, mai ijazan goma goman nan, mun santa, wanda a cikinta saboda girmanta mai bayarwa ma yakan koma wajen wanda ya ba ya ce ka ƙara bani. Duk mafi yawan manyan shekunnai da suka ba da ta suna komawa wajen wanda suka baiwa su ce ni ma ba ni don in sami albarkanta.
To in ba mu sani ba, a taƙaice duk cikinmu nan ba wanda zai karanta wuridin Tijjaniya sai Sheikh Muhammadu Hafiz Al-Alawi ya sami commission, sai ya shiga account ɗin Sheikh Hafiz Al-Alawi kafin ya shigo account ɗinka kai kanka mai karantawa. Dan duk wani batijjani a nahiyar Afirka albarkacin Sheikh Hafiz Al-Alawi. Duk wani wanda ya shiga ɗarikan Tijjaniya ta dalilin sa ne. Shine in ba dan ƙarfin silsilan Sheikh Sukairujul Ayyashi ba, silsilatu Zahabi ta Sheikh Abdalawi, ta Sheikh Aliyu Tamasini, ta da za a ce babu wata silsila ta ɗarikan Tijjaniya a wajen Shehu radiyallahu anhu da ta kai silsilan Sheikh Hafiz Al-Alawi. Sheikh Hafiz Al-Alawi halifan Shehu Tijjani ne, yana cikin waɗannan ɗaiɗaikun wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya baiwa ijazozi manya a cikin ɗarikan Tijjaniya. Ya ishe mu san girmansa a Sheikh Umarul Futi, almajirin almajirinsa. To duk wani shehin ɗariƙan Tijjaniya a nahiyar Afirka shine wasiƙarsa. To shehu ya ce wa Shekhani Manna Abba, na zaunar da kai a kujeran da babu wanda ya zauna a kansa a ƙasan Murtaniya gaba ɗaya, a iyayenka da kakanninka gaba ɗaya, in ba Sheikh Hafizul Alawi ba. Wato kujera ta martaba ta wilaya. Yana cikin waɗanda suka sami sabku ƙwarai a hadarin Shehu radiyallahu anhu. Shine mai shahararriyan kasidan nan, a shamsun badat bil laili tali'uha sa'du wa ma kana sha'nu shamsi bil laili an tabdu amil musnu yahduha al buruqu li saqina wala barqa fiha nakhtashihi wala ra'du amil kullu shaykhul asri man amma hadiyuhu jami'al warab yabdu juludan amaswaddu دنوت بحمد الله للأرض فانجلت بنورك أسباب بها يبلغ القصد وقربك قرب الشمس والشمس قربها إلى الأرض قرب كان في طيه بعد وبعدك بعد في الحقيقة مثله وللشمس بعد عن تحققه يعدو. Haka zuwa ƙarshen. To shekhani yake faɗin wannan baituka, yana cewa tafi da wasa da rawa saboda daɗin zikiri, to in dai bai nisantar da mutum daga Allah ba, zai kusantar da mutum daga Allah ba. In dai bai zama dalilin nisantar Allah ba, to ba zai zama dalilin kusantar Allah ba. Walal kullu yutni minhu in lam yakun yusi. Yace balin raqsu naqsun. Yace kai rawan ma fa wallahi na ƙasa ne in zaka iya mallakan kanka ba kai rawan ba. Idan daɗi ya rinjaye ka ka kasa sukuni, to wannan ai baka da laifi. Ko? Wannan baka da laifi, kai maglubun ne, kai daɗi ne ya rinjaye ka. Kwatankwacinsa a walillahi mathalul a'la, kwatankwacin mutumin da daɗin wata albishir ta sa shi tsalle da murna ko ya dinga tsalle-tsalle, inda zai dawo cikin hayyacin shi kace dan maimaita irin wancan tsalle-tsallen sai ya kasa, saboda wani yanayi ne ya fisge shi ya kasa sukuni yayi wancan. To saboda yan uwa, dole ne mu ƙara natsuwa cikin lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu ƙara ladabi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu koyo ladabi daga sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukanmu mun sani kissan Thabit ibn Qais, Allah ya kara masa yarda, wanda yake cikin Bukhari da Muslim, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyin farko a suratul Hujurat. Su kansu wannan ayoyin suna koyawa dukkan halitta ne ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa malamai suke cewa ana son a yawaita maimaita karanta waɗannan ayoyin da ayoyin suratul Ahzab. Suratul Ahzab kam gaba ɗayanta sura ce mai koyar da ladabi tare da manzan Allah. Har yanzu ina mamakin faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratul Ahzabi. A Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum. Mukula. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka tuna lokacin da muka ɗauki alkawarin daga annabawa, alkawari mai ƙarfi. Sai Allah ya ce muka karɓa ɗauka daga wajen ka wa minka. Amma da aka je ƙarshe kuma sai muka ji Allah ya ce wa akhadna minhum, ba minkum ba. Duk da Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama, a zato za mu ji a ƙarshe Allah ya ce wa akhadna minkum, ko ba haka ba? Wa akhadna minkum mithaqan, tunda an ambace ka. To amma wanda zai wannan zaton bai kalli siyakin tun farko ba ne, saboda ai tun farko sai da Allah ya raba. Wa minka kai kadai, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa, su kuma suna nan gefe ɗaya. Ba a ce wa minka wa min Nuhin wa min Ibrahim wa min Musa wa min Isa ba. So da haka ashe alkawarin ma an ɗauka a wajensu ne cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar da yadda ayan suratu Ali Imran ta gaya mana, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Saboda matsayi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan abu ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kanshi kai ka ce shi ɗaya ne daga cikin watan saura subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Don haka yan uwa, waɗannan surorin muna buƙatar mai ta maimaita karanta su, mai ta bitan su yadda muke buƙatar karanta dukkan Alƙur'ani. To akwai surori a cikin Alƙur'ani wanda su ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke koyarwa. Daga cikin su waɗannan surori biyu kamar yadda muka faɗa. To Allah subhanahu wataala da ya saukar da wannan sura, Thabit ibn Qais Allah ya ƙara mashi yarda, daina fitowa hadaran sayyidina Rasulullahi, sai ya zaman shi a gida. Aka tambaye shi dan me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana ɗaya kwana biyu bai gan shi bai aika, ya ce wallahi aiki na gaba ɗaya lalace. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Amma kuma ni gashi ina daga murya. To mahallu shahid a nan wajen yan uwa, yanzu mu ɗin nan duka inda za a tambaya wace ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, duk inda muke yana nan, ga nan a tahiyya ma muna assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ai alaman yana nan ne, in ba ai nan ba za mu yi masa sallama ba. Ko ba haka muke cewa ba? Haka ne karatun ko? In mutum ya rasu, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya faɗa ko lokacin da ɗan jaridar nan ya tambaye shi, mun dukan mu mun san da yawa mu mun san ma maganan da sautin Shehu radiyallahu anhu ba wai a rubuce kadai ba. Yake ce mishi ai zan gaya maka ba ma Allah subhanahu wataala yana tare, manzon Allah ma sallallahu alaihi yana tare da mu duk inda muke. Yace ba ga in mutane sun rasu ba, mutane dubbai za su rasu a lahaza ɗaya, amma kowane kabari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mala'iku na tambayan na cikin kabarin, ma ilmuka bi hadhar rajuli, bi hadhar rajuli, sai a zo da ni cikin kabari, ni ne Faisalu, ana tambayar na cikin kabarin shin ya san ni? Zura ga kaburbura ba iyaka, ga mutane ba iyaka suna mutuwa a kowace lahaza a duniya, amma a kowace lahaza sannan duk wanda ya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam salati, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai amsa masa salati. Dukkan mu ne duk daga cikin mu za su wallafa littafi akan wannan, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mu, duk wanda ya masa sallama Allah zai raya shi, kuma sannan sallaman ba yankewa, saboda rayuwar ba ta yankewa kenan da sauransu ko. To ina sadakin wannan karatun? Ai ba wai kawai ka faɗi cewa eh yana tare da mu ba, to bayan yana tare da mu sai me kuma? Sai ladabi tare da hadaran. Wa'lamu anna fikum rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallama. Sai ladabi tare da hadar, irin ladabin na na Aisha da irin karatun na na Aisha, wacce lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance cikin ɗakinta, bata ce wal iyadu billahi, dama ba za ta ce ba, ai mamaci ne, la yasma'u wa la yara, la yanfa'u wa la yadurru, dan haka za ta yi abin da ta so. Da Sayyidina Abubakar ya kwanta ma ta ce, a to ai mai gidana ne da mahaifina, dan haka dan na zauna haka nan na canza tufafina ba komai, dukansu dama muharramai na ne. Amma da Sayyidina Umar ya kwanta a ɗakin sai ta ce to kuma babu sauran buɗe ciki, yanzu sai in ta lulluɓe jikina ina hijabi, saboda Sayyidina Umar shi ajnabiyinta ne. To irin wannan karatu, ina muke tare da sadakin wannan koko faɗin cewa manzan Allah na tare da mu, amma kuma ba mu ba da sadakin haƙƙin wannan tarayyan ba. Dole mu ba da haƙƙin wannan tarayyan gwargwadon yadda ka sani. Shi gara ma wanda bai san yana tare da shi ba sallallahu alaihi wasallam, in yayi abin da ya so, ko za a ce uzurin shi jahilci. Amma wanda ya sani, yanzu misali mutumin da yake makami irin makamin Abul Abbas al-Mursi, wanda yake ganin Sayyidina Rasulullah a kowace lahaza, zai iya sabawa? Wa ma gaba anni dahra barran wala bahra ra'aytu Rasulullahi jada bi bughyati, na Shehu radiyallahu anhu. Wa ma gaba anni dahra barran wala bahra law gaba anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tarafata aynin ma adattu nafsi min jumlatil muslimina. Ba zai iya sabo ba ko? Me yasa ba zai yi ba? Saboda ƙarfin shuhudi ko? To haka kuma ƙarfin istihdari da sanin ka da cewa yana tare da kai ya kamata ya zama wasi'i, ya zama abin da zai hana ka, zai tabbatar da kai cikin ladabi. Da haka ashe tahaddin da ke gabanmu, gwargwadon iliminmu, gwargwadon saninmu da martabar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu, to gwargwadon haƙƙin ladabin da kuma hadarar take da shi a kanmu. Abin ba wai faɗi kawai da baki ba ne, da zaƙin murya da maimaitawa da halshe, abu ne wanda yake buƙatan wato imani da kuma aiki gwargwadon wannan abin da kai imani da shi. Da haka lallai ɗan uwa akwai tahaddi mai girma. Inda mun sami wannan da abubuwa da yawa na shagala ko wasa, da mun sami abin da ake nema na wato istihdarin azamar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, istihdarin shuhudin manzan Allah, wanda shine abin da ɗariƙa ke ɗaukan ka zuwa gare shi. Ko shi yasa bayan ka gama lazimin safe da na yamma, in kuka zo kuka taru kuna wazifa tare cikin jama'a, duk aka gama tahliyan da tahliyan da tajliyan, tahallin da tahallin da tajallin, duk aka kai ƙarshe sai a koma ana salatan tu'arrifuna biha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe shine matukan kurewa, shine matukan tukewa, shine abin da ake so a isa zuwa ga alhijabul a'zamu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suraka ashe mu da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa arzikin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma gwargwadon sanin ka da wannan arzikin. Ɗazu ina misali akan majsubai ko yara ƙanana misali, kaga yaro ƙarami ai saboda shi bai sani ba, bai san matsayin baba ba, inda zai wani abu na su'ul adabi tare da baba, baba ba zai damu da wannan ba. Haka kuma ajnabiyi, wani na nesa, inda da makusancinka da manisancinka za su yi wani abu na rashin ladabi ko na rashin kyautatawa, sai ka ji kana cewa wai har da wane za a haɗa baki saboda kusancin shi da kai. Ko ba an ce wata rana zaki da zakanya sun tsaya ƙofar gida ba suna zaune, sai aka aiko yaro da sassafe, an buɗe ƙofa, aka aiki yaro ya je kasuwa, sai yaron yake cewa, sai yaron ya fito sai ya gansu, sai ya zo yana kama kunninsu yana wasa, ya ɗauka kayan wasa ne. Matar tana cewa mu cinye shi, yana a kai ya za mu cinye wanda bai san mu ba, mijin yana bar shi dai bai san mu ba ne. Can sai baban ya ga yaro ya daɗe, sai ya leƙo ƙofar gida, yana ganin zaki sai ya sandare a tsaye yana fitsari yana zawo yana asadun. Sai ce to kin ga wanda ya san mu, wanda ya san martabar mu, irin su muke. To saboda haka ga ashe gwargwadon sanin matsayi, Gwargwadon abin da ake zato na ladabi. Shine abin da Shehu radiyallahu anhu, daga cikin abin da muke amfana daga faɗan Shehu, wa man balagal matluba falyas'a shakira wa illa fa jazmur ruhi nahju ulir rada. Haka yan uwa, lallai a wannan zamanin muna buƙatan ƙara ladabi da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rashin ladabin mu ne da sakacinmu da hadara har ta kai ma za a sami mutanen da muna nan za su riƙa buɗe bakinsu suna faɗin abin da suka so kuma su kwana lafiya a cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko an ga watan an ga bango ne ya tsage, har mutane za su taso suna maganan da suna da'awan musulunci, suna maganan da kafiri ma ba kowane kafiri zai irin wannan maganan ba. Suna jinginawa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kwanan nan an kawo wani yana cewa wai sahabbai suna gyara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gyara, wal iyazu billahi. Yana ƙoƙarin ya nuna manzon sahabbai ma suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyaka. Abinda ba zai faɗu ba sai dai kai ta ƙoƙarin hikaya kana kaucewa su'ul adabi, domin lafazi ma Allah subhanahu wataala akan lafazi ma yana kama bawa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da niyyar sa mai kyau ne, ko da niyyar ka mai kyau ne kai magana, idan lafazin ba daidai ba ne cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala zai kama bawa da wannan lafazin. To balle irin wannan maganan wanda da lafazin da niyyan duka ƙazamai ne, amma ba komai ya haifar da shi ba, wato ja da bayan wanda suka cancanta a ce su ne a gaba a bigiran ilmantarwa, a bigiran jagorancin al'umma, a bigiran shiryantarwa. Kila sun ja da baya a wuraren da ya dace a ce su ne, shi yasa sai aka cike wuraren da irin waɗannan ƙazaman. Kuma sun san cewa za su faɗa su koma gidansu lafiya. Da sun san muna da irin ‘yan ƙunan baƙin waken Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda idan mutum ya abu cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su bar shi ya kai gobe ba. Da sun san akwai irin waɗannan a cikinmu, da ba za su aikata ba. Kasan za ka ce, a to ina hukuma? Hukuma tana bayan lamarin manzan Allah ne. Akwai abin da akan ce to hukuma tana sama, ita ce doka da sauransu, doka da sauransu duk suna zuwa bayan lamarin sai su. Baka ga mutane suna batanci, in ka kula a lokacin fatu Makkata, duk mutanen da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an same su ko a ina ne a kashe su, waifan nan man dakhala baita Abi Sufyan sara aminan, man dakhala Ka'abata sara aminan da sauransu, su bai shafe su ba. In ka duba dukansu ne suka yi, zaka samu wani abu ne suka yi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah subhanahu wataala ya hana su tuban ma, ko da sun tuban Allah baya so, bai yadda ba, sai sun mutu kafirai. Saboda sun taba janabin sayyidina Rasulullahi, ko da za su tuban Allah baya son su tuba, ba zai bar su tuba ba. A baka tuna mutanen Qalib ɗin nan a yaƙin Badr ne? Su wane ne? Ai su ne mutanen da suka zo da salaja zuhur ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na sujada suka zo suka daura. A kissan da Nana Fatima alaiha salam ta zo, duka dai hadisi kun san shi a Bukhari da Muslim. Ai waɗannan mutanen ne Allah subhanahu wataala ya hana su musulunta, sai da suka mutu a kafirai su je su gamu da fushin Allah. Domin idan mutum ya isa'a ga janabin Allah zai tuba, shikenan ya wuce, Allah ya yafe. Amma in ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kofofin tuban ma Allah toshe su yake. Kofofin tuban ma Allah toshe su yake. Da Abbas da Abu Lahab danganan su ɗaya na jini ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma Abbasu da yake a Badru, tilas aka yi mashi aka fito da shi, ba yana so ba. Kuma masoyin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk da bai musulunta ba a lokacin, yana cikin Muslimatul Fatih. Amma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ma in an gan su kar a kashe su, ba su cikin waɗanda za a yaƙa, kar a yaƙe su, tilas aka yi masu suka fito, an gan su a ƙyale su. Amma Abu Lahab fa, saboda mene? Saboda wannan yatsan da ya nuna wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dangi ne har yan tabaiwa yayi saboda murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin haihuwa ko? Idza kana hadha kafiran ja'a dhammuhu bi tabbati yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada ko? Amma saboda wannan yatsan da ya nuna, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ya sami wannan advantage din. Sura gaskiya yan uwa, muna buƙatan mu ƙara tsayawa cikin kare janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a aikace, cikin halayenmu, cikin akwal ɗinmu, cikin ayyukanmu, mu zama da gaske mutanen Allah ne, mu zama da gaske waɗanda takhsha'u qulubuna li zikrillahi wa ma nazala min al-haqqi din. Domin ambatan Allah subhanahu wata'ala idan ya zama ya yi sarayani a cikin jikin bawa, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce zikirin Allah shine mafificin ibada. Malamai suna cewa abin mamaki, hadisin Imam Ahmad ko yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ba zan gaya maku mafificin ayyukanku ba. Ala ukhbirukum ko unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha li darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fiddati wa khairin lakum min an tulqu aduwwakum fatadribu a'naqakum wa yadribu a'naqahum. Qalu wa ma dhalika ya rasul Allah? Ko fi riwayatin qalu bala ya rasul Allah. Qala dhikrullah, dhikrullah. Hadithun Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana siru hadha jumdan ko sabaqal mufriduna, sabaqal mufriduna. Qalu wa mal mufriduna ya rasul Allah? Qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. To me yasa duka zakirai suka sami wannan matsayin? Me yasa? Duk da zahiri zaka ga lafazin zikiri abu mai sauƙi, faɗin la ilaha illallah, faɗin subhanallahi, faɗin walhamdulillah, amma sai ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tamla'ani aw tamla'u ma bainas samawati wal ard. Me yasa? Saboda ba ana maganan wannan zikirin da muke yi, in ɗauki tasbaha in cika kafa 100,000 da shi ina ja, hankalina na wani waje, shu'urina na wani waje, gaɓoɓina ba sa zikiri tare da halshe na, kiyani na da kainuna na da kulliyata ba ta zikiri tare da halshe na. Wannan zikiri ne an gode, amma ba shi ake nufi ba. Wannan zikiri ne ma wanda in ba a hankali ba sai ka shiga cikin lima taquluna ma la taf'alu. Zikirin da ake nufi wanda mai abucin shi ya sami wannan fifikon, ya zama ya fi kowace ibada, ya fi komai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne zikirin masanin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne zikirin da bawa ya ɓace daga zikirinsa, daga kansa, daga zikirin kansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan bawa ya sami haƙƙaƙa irin wannan kainunin cikin zikir da wannan sarayanin cikin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, to sai ya sami wannan matsayin na ta zama ibada. Don idan bawa ya zama haka, to baka buƙatan, dan ana maganan kuma wannan fana'i cikin zaci ne ma, to baka buƙatan ka gaya mashi cewa in aka bayar almu'ti ya ba da, shi Allah almu'ti yake gani. Idan Bello ko Tanko ko Salisu suka hana, shi Allah almani'u yake gani. Idan aka duk abin da aka yi, shi baya ganin wannan bayin masu yi. Himmarsa gaba ɗaya ta koma da Allah subhanahu wa ta'ala mai yi na hakika. Idan bawa ya kai wannan matsayin, to kasancewa ya sami musalama da kaunu, don ya share kaunun gaba ɗaya. To wannan shine yake ambatan Allah sai a ce sabaka ya wuce. Shine yake wazakirin Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima.
Shine yake kaiwa matsayin da yake zama yafi komai. Wala zikrullahi akbar, wala zikrullahi akbar, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, wala zikrullahi akbar. Ko shine zikirin Allah wanda yafi komai da komai ɗin nan, shine wannan. Saboda kar ka ɗauka wai wannan zikirin da muke yi Allah ya ba da lada, shi ɗin ne shi ne, amma fa makamai ne a cikinsa. Kana bukatan ka yanke wannan makaman, ka zama mai zikirin na gaskiya. In ka zama mai zikirin na gaskiya, duk kaunu zai zauna lafiya, kuma babu abin da zai ɗauke maka shuhudin Allah subhanahu wataala, kuma babu abin da zai gagare ka. Irin shi ne za ka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kabbara, sai ya ɗibi tsakoyi ya watsa, sai runduna dubbai su rushe, saboda wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Irin sani sai ka samu. Ina son maimaita wannan hadisin ƙwarai, ina son maimaita shi. Hadisin shigan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sayyidina Abubakar garu Thawr. Manzan Allah sallallahu alaihi yana cikin garu Thawr. Mukallafa wai kaman an shiga ne dan abuyan ma kafirai. Kafiran da ɗaya daga cikinsu ya biyo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Suraqatu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yawa ƙasa izini ta haɗiye shi. Ko? Ta fara shanye shi da shi da dokinsa tukuna. Wanda kuma zai iya wa duk mutanen Makka, kafiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ta tsakiyansu, ya ɗibi ƙasa ya zuzzuba masu akai, suna riƙe da makamai, suna jiran shi. Su ɗin ne kuma ya je sallallahu alaihi wasallam ya shiga garu Thawr, dan a nuna maka tadbiri, ana maka ladabi tare da Allah. Ya shiga garu Thawr, wai aka yi abin da in ni da kai muka yi sai a ce an ɓuya. Amma yana cikin nan da suka zo suna kallon kogon dutsen, suna neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In uwa mai ta'ammulin fiƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, mu ga kuma abin da Allah yake neman mu da shi. Dan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana koyar da mu ne. Sai na Abubakar yake cewa Rasulullah, law nazara ahaduhum tahta qadamayhi la ra'ana. Da ɗayan su zai sauke idan shi kawai haka, da ya gan mu. Ba fa bayan abin ya wuce ba ne, ka san in ni ne sai an wuce sai in fara cewa ya kake zato ne, ai Allah na tare da mu. Ko a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sayyidina Abubakar karatu mai girma. Ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. Me kake zato da mutane biyun da Allah ke tare da su? Me kake zato? Kana zaton zai bari wani ido ya kalla ya gansu? To ana son ka koyi wannan yaƙinin, fiqa da yarda da tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu, ba tare da barin al-akhdh bil asbab ba, ba tare da barin asbab ba, barin sababi ba. Menene sababi? Shine a shirya dawakai, a shirya guziri, a zo har ana tafiya a tunanin rana za ta fito, bari a batar da su ma in nan ne hanyar Madina, a fita can, in an je kuma a shiga kokon dutse. Duk wannan su ne al-akhdh bil asbab. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah subhanahu wataala ya bashi labarin nasarar mu'minai tun kafin shiga yaƙi, amma yake kwana yana tartibi, yana tsara runduna rundunan mayaka. Allah yana gaya mana wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Ko idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma.
Wannan tadbirin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan akhdhu bil asbab din na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da yaqinin sa da Allah subhanahu wataala ya riga ya gama masa komai. Shin muna ganin cewa mu musulmai wanda Allah subhanahu wataala ya wa arziki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da mu almajiran Shehu Tijani radiyallahu anhu, mu almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shin mun ɗauki wannan hanyar? Da yawan mu muna zaune a ɗaki, za mu ki fita kasuwa, mu ki zuwa mu karatu, gobe jarabawa mu ki karatu, sai mu ce a bamu wani isimi wanda muna zuwa in muka ja kawai duk abubuwan za su zo mana akai. Ko ka zauna ɗaki kai ta wurdi ka ki zuwa kasuwa, ga ka ƙarfin namiji, ka ki zuwa kasuwa kai sana'a. Ai an karanta mana hadisin Jabir a nan wajen, amma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce ma Jabir yayi karkai noman dabino ba, zauna in lokacin biya yayi kawai ka zo in yi karama, in yi mu'jiza a sami dabino. A'a, noma dabinon sayyidina Jabir yayi da fatan ya sami dabinon da zai iya biyan su, sai dabino bai kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba su haƙuri, yake ce a kira mashi su, ku ɗaga mashi, ku ba shi dama daga baya in ya samu ya biya ku. Suka ce ba su yadda ba. Duk asbab da za a iya bi aka bi a zahiri da suka ƙare. Kuma ina son ka kalli dukkan mu'jizozin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, babu ɗaya wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alhali ga asbabu a sami. Sai an ƙarar da duk wani sababi da ƙwaƙwalwa zai iya tunawa, duk wani ƙoƙari da za a yi sai ya ƙare. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari in yi da irin nawa. Bayan duk wata dabara ta ɗan adam ta ƙare. To hakan aka yi, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya shiga cikin dabinon Jabiru, sai ya ce to a ƙirga. To haka zaka samu a komai, haka zaka samu a gidan Jabiru din ma a Khandaku ko? Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka kwana, aka une, aka ƙara kwana ba abinci, har sahabbai suka fara ɗaura cikin su da dutse saboda ya matsa cikin a samu a ci gaba da abin da ake yi na tarassul da haka Khandak. Jabir ya ga yanayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, ya zo ya sami sayyidina Rasulullah ya ce ka ɗan kira mutum ɗaya biyu mu je gidana Rasulullah, ina da ɗan wani ɗan ƙaramin akuya da ɗan wani ɗan kullu na masa ɗan kaɗan, garin masa za a ɗan yi kullun shi a yi masa ɗan kaɗan biredi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ayi shela a mutanen Khandaku gaba ɗaya. Mu kula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa, to ba ma shi ba, ƙananan waliyai, ƙanana a matsayinsa shi sallallahu alaihi wasallama, ba ƙanana a matsayinsu su ko a matsayin mu ba, ƙanana a matsayinsa shi, ana tawassuli da sunansu, a ja sunansu. Shehu Abdulkadir Jilani ba ta haka ya san cewa shine Al-Qutbul Gaus ba zamaninsa ko? Ya fita halwa, shahararren kissa ne, ya fita siyaha, ya ga wasu bayan Allah da lokacin cin abinci yayi sai su kawai sai su daga hannu su faɗi wani abu, kawai sai ya ga abinci. An yi na safe yau lokacin asuba, afwan, lokacin sahur ɗaya yayi, lokacin shan ruwa ɗayan ma daga can yayi, ƙasa almajirai da gasa kuma. Da washe gari lokacin sahur yayi sai suka kura wa Sayyidi Abdulkadir Jilani ido, saura kai. Me zan yi? In wannan ya kira sai ya ce to duk ku zo, sai ya kira su, kowa yana cikin dan bukkan shi yana ibada, sai ya kira su a zo sai a zauna a ci. Su ma da lokacin sahur lokaci ya kewayo sai suka kura masa ido, saura kai, kai ma ka ja naka don mu san waye kai. Ya ce shi ba abin da sai ce ya Allah na roƙe ka, ya Allah ina roƙonka da abin da suka roƙe ka da shi, Allah ka yi, sai ga abinci. Na san wani zai ji kamar tatsuniya, saboda ai dama watan gwargwadon imanin bawa da abin da Allah zai iya, gwargwadon yoyuwan gaskatawan shi da mu'jiza da karama. To balle ma karama ce aka yi karama, Allah ne ya girmama bawa, to da abin da zai gagare Allah ne. Kuma abu ne da ya faru da annabawan magabata, wa ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li waliyyin. Suka zo za su ci abinci sai suka ce su ba za su ci ba sai ya faɗa masu menene ya ja ne wannan abincin ya samu. Ya ce ni ban tambaye ku ba na ci naku jiya.
Suka matsa, ya ce a to in dai sai na faɗa sai kun faɗa mun naku. Suka ce to wallahi su ba wani abu ba ne, sunan Al-Qutbul Ghawth na wannan zamanin Allah ya sanar da su. Duk abin da suke nema sai su roki Allah albarkacin wannan bawan Allah, sai Allah ya ba su. Ya ce ai ba ku faɗi komai ba har yanzu. Ce eh wallahi to sunan shi dai Abdulkadir Jilani. Ce a to halwa ta ƙare. To kaga idan har wannan zai yi haka, to me kake tunani daga Sayyidina Rasulullahi? To amma shi ba wajibin koyi da shi ba ne, shi Abdulkadir Jilani. Shi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abin koyi ne. Saboda haka sai da asbabu suka samu tukuna, bawa ya karar da asbabunsa, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira duk mutanen Khandaku wajen mutum 3,000 ko 1,300. Ya ce duk su je gidan Jabir. Jabir ya ce ya je ya sami iyalinsa, shi ke nan wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yau zai kunyata ni. Ta ce menene? Ta ce kin ji kin ji kin ji. Ta ce ka faɗa masa abin da ka tanada na abinci? Ya ce na faɗa. Ce ta to ka gama naka ai, saura nashi. To kaga a haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo yayi mu'jiza. To haka duk zaka bi kissoshi yadda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita ruwa, wanda malamai suka ce hadisai ne mutawatirai. Ma'ana da mutum zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yawaita ruwa, baya sa hannunsa a ruwa, ruwa ya yawa ya ishi kowa, da mutum zai ce ba ai haka ba ya zama kafiri. Saboda yayi inkarin abin da yake mutawatiri a cikin shari'a, watan ma'lumun min ad-dini bi darura.
Lai ƙara maka lafiya.
To amma ba inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita ruwa alhali ga ruwa a rijiya. Ba inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita ruwa alhali ana da ruwa. Sai duk dabara ta ƙare, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Don mene? Don ya nuna mana mu tashi mai aiki. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya lakhasa mana wannan. Da aka tambaye shi menene falsafar sa a rayuwa, ka san kowane mutum yana da wai abin da yake nufi ake kira falsafarsa ta rayuwa, watan abin da yan boko sun san abin. Kamar yanzu ma'aikatu zaka ji ana cewa a ba da vision and mission ko? To kamar ka ce menene vision ɗinka ko menene philosophy ɗin da ka gina rayuwanka a kai, wanda shine yake tafiyar da rayuwanka. Shehu radiyallahu anhu ya ce aiki tukuru, aiki tukuru tare da dukkan ikhlasi da kuma cikakken dogara da miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, cewa wannan aiki tukurun nawa ba zai yi komai ba sai abin da Allah ya. Ya ce wannan shine falsafa ta a rayuwa, in yi aiki tukuru dan Allah kuma in dogara da Allah kaɗai, cewa wannan ƙoƙarin nawa ba shi zai samar da abin ba, yin Allah ne. Zaka yan uwa, barin jada ne abin da muke yi, fagage na rayuwa duk mun bar su. Allah ya saka wa ɗan uwanmu, duk da dai yana faɗin abubuwan da ni ba zan faɗa, amma ka san shu'ara dama. Shu'ara kaman wawan sarki ne, wani lokaci zai iya maganan da wani ba zai iya yi ba. So yana cewa shehu wai wayayyen shehi ne ko dai abin da yadda ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma abubuwan da yake faɗi gaskiya ne, sai dai da bakinsa shi zai iya faɗa, wani ba zai iya faɗi ba. Domin shehu radiyallahu anhu a ma'aunin wayewa ba a ɗaura shi, shi ya wuce wannan ma'aunin. Ni da kai da shi ake ɗaurawa a ma'auni na irin wayewa da sauransu. Amma shi shehu ai alwarithul muhammadi ne, wayewan ita ce take ɗamfara da shi. In aka ganta a jikin shi sai a ce mata wayewa, in ba a ganta a wurin ba duk yadda ake zaton ta wayewa ƙauyanci ne. Duk yadda ake zaton ta wayewa in ba a ganta a wajen ba to ta zama ƙauyanci. Sallallahu alaihi wa sallam. Amin wa iyyakum.
Amin.
To Shehu radiyallahu anhu shehun zamanin sa ne, ma'abucin zamanin sa ne. Shi yasa dukkan abin da ake yi na asbab ko wajen ilmantarwa ba ga yanda yayi ba, ya ɗauki ƴaƴan da ya haifa radiyallahu anhu wa arda da cikansa ɗaya Maulana Imam Hassan, Allah ya ƙara masu yarda gaba ɗayansu, ya tura su ƙasar Masar, ya ce ku je hannun Larabawa su koyar da ku.
Ɗaya daga cikin almajirai sai ya ji ba daɗi irin shi ba a tafi da shi ba, sai Shehu ya ce to kai tsaya in karantar da kai a ɗaki na, kai kuma. Su su je hannun Larabawa su karatu a jami'an Azhar da jami'an kaza da jami'an kaza, kai kuma zauna a ɗaki na in koyar da kai. Domin a san cewan yaya karatu karantarwa na yaya karantarwansu. Ba wai dan ba za su iya samun waɗancan 'ya'yan nawa ba, dan ba za su iya samun abin da ake nema a wajena ba ne ya sa na tura su can. Bari ko in nuna haka a aikace. Sai da aka kai wa wannan almajirin yana miƙewa yana jawabi, Larabawa na tambayan Shehu wai wannan wane ne? Yana ce masa almajirina ne amma ya fi ni hikima. Wani mai hikiman kuma sai ya ce saboda malaminsa ne ya fi malaminka. Shehu radiyallahu anhu dukkan abin da ake yi na al'akhdhu bil asbab ya koyar da almajiransa. Bai koya wa almajiransa su zauna karama ta ba su abubuwa ko su ki aiki ko su ki gogayya cikin lunguna na rayuwa. Ya saka su abin da zai baka mamaki da yawa ba su sani ba, zan faɗa musu yau. Shehu Tijjani Shehu Hadi, ina zaton likita ne lokacin da mahaifinsa ya rasu aka ce ya zo ya zauna ya aje wukaken asibiti kuma a zo a zauna a hidima. Alhaji Mushrik ina zaton banka ne ko haka ko akasi ne, watan ɗayansu ne likita ne, ɗaya babban ma'aikacin banki ne. Ma'ana ne mun yake so in ce a nan ga irin almajiran Shehu nan a ce wane custom ne, wane ɗan sanda ne. Da kafin Shehu in ka ga waliyi to wanda ya bar gari ya koma cikin ɗaki ne ya kulla kansa a daji, ba a cin abinci ba komai, yana ta jaye-jaye sai ya zama waliyi. Amma da Shehu ya zo radiyallahu anhu sai ga wani ɗan sanda da gajeren wando, ɗan doka, amma ƙudubi. Ko ga wani soja kutubi, ga wani kaza haka, don mene? Ga wani injiniya, sarki kan ai shi sarkin su ne gaba ɗaya, shugaban su duka ne, shi ya kawo komai ai. Ko? Ai kowa albarkacin Alhaji Abdullahi Bayero yake ci. Kowa albarkacin sa yake ci. Don mene? Domin a nuna mana cewa bin asbabul hayat shine ainihin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wai dan an ce lokacin da Shehu radiyallahu anhu ya zo Najeriya, akwai wanda suka tashi suka zo musamman in taron Shehu su ga Shehu, amma da suka ga Bature ya buɗe jirgin sama ya sauka da jirgi, Bature ya buɗe jirgi ya fito, sai ga Shehu a jirgin Bature, sai suka juya su wasu ma ga wali ba, ina wali ya nan? Su a tunaninsu a buzu za su gan shi ya zo a sama shu ya sauka a buzu da tuma haka. Da suka gan shi a jirgin sama sai suka ce kai wani waliyi ne kuma zai shiga jirgin Bature. Da aka ba Shehu aka gaya masa ga abin da suka yi, sai Shehu na mamakin su, suna mamakin Shehu ya zo a jirgi, shi kuma yana mamakin su, wai wani irin hijabi ne ya masu yawa da ba su gane da jirgin da buzun duk ɗaya ba ne. Me yake damun su ne da har suke ganin buzu na waliyi ne, jirgi na Bature ne? Ba wanda ya tafiyar da buzun shi ya tafiyar da jirgin ba? Shi yasa yake cewa kashfi fil asma'i wa dhikri lam ahid hayati wa in ba'd rijali tahibu. Wannan dai haidur rijali ne a wajen sa radiyallahu anhu. Saraka yan uwa, dole mu tashi mu zama jagaba. Ba wai in kana almajirin Shehu shikenan sa tasbaha a wuya, yawon zikiri can da zikiri, gobe can da zikiri, jibi can da maulidi, shikenan aikinka, karatun diwani da rerawa baka gane ma'anansa. Wannan duk abubuwa ne masu kyau, amma ka je zikiri, ka je makaranta, ka je zikiri, ka je kasuwa, kai sana'a.
Kai karatu kuma dukkan nau'o'in karatu. Wani yana faɗi a nan cikin 'ya'yan Shehu har da sanata, bai sani ba ne ma, abin ya wuce nan ma. 'Ya'yan Shehu daga ambasadoji sai gwamnoni, sai yanzu haka shugaban majalisan 'yan majalisun ƙasashen musulmai na duniya gaba ɗaya, shugaban ƙungiyar 'yan majalisu, Members House of Reps na musulmai na duniya, ɗan Shehu ne na cikinsa yanzu haka.
Ba a adjusting wannan abu.
Daga ɗan jarida sai ambasada sai kaza. Don mene? Don ya nuna mana a aikace radiyallahu anhu. To wani darasi kuma ya rage wanda ya wuce wannan? Saboda tafiyan mu wayayyiyar tafiya ce, kuma dole a tashi a yi karatu, dole a tashi a shiga fagagen rayuwa, a shiga fagagen sana'o'i, a zama jagorori cikin alkhairi, cikin amfanan ɗan adam, cikin jawo alkhairi ga halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ka zauna ka ce za ka zauna a ɗaki kai ta jan tasbaha, kai ta zikiri, kai ta wuridi, kai ta jan sunaye manya da da'irora da ismai da duk da kyau, amma kar su hana ka wancan. Domin shi kamala shine wanda ya sami tawazun a cikin halittansa. Duk mutumin da wani sashin shi ya rinja wani sashi, to ba kamili ba ne. Baka ji sai aka ce idan jamala da jalala suka haɗu sai a sami kamala ba? Ba a san wani sashin ɗan adam ya rinjayi wani. Duk muhimmancin zuciya, da za a ce ga wani shi zuciya bakwai ne a jikinsa, ya an sami matsala. Da Allah a canza mashi yatsun nan, ba su da muhimmanci da yawa, a canza su da kwakwale. Ashe komai ana son shi gwargwadon bukatansa a cikin ginin ɗan adam ne. To haka yake kuma a ginin al'umma. Duk wannan irin abin da ake faɗi a riƙa nuna wasu suna nuna mu, suna mu ne kaza, mu ne kaza, kawai a hakika wallahi ɗaya ne daga cikin ku, kuma kaman team ne ginin al'ummar musulmi, kaman team ne. 'Yan ƙwallo ba ana yawan cewa wane shi yake cin ƙwallon ba, a dinga nuna shi, amma kana ganin da ba sauran da za a gan shi, kila ma wasu ke miƙa mashi zai ƙarasa, ko ba haka ba ne? To ashe shi da ya ƙara sannan ba shi ne ya yi ba, al'umma ce gaba ɗaya, wannan tarayyan ne gaba ɗaya suka yi. To da haka duk abin da yake nuna ɗayanmu yana yi, a hakika dukanmu ne muke. Da haka mu haɗu mu zama al'umma mai amfanin halitta, al'umma mai amfanan mu shiga cikin ilimi, mu shiga cikin fannonin ilimi. An faɗa a nan wajen, aka ce Shehu radiyallahu anhu ba wani abu da Bature ya yi face sai da Shehu radiyallahu anhu ya yi mana fatawa, ya yi mana littafai, ya nuna mana cewa ai dama kafin baturen nan yayi, wasu ma Shehu ya riga baturen, sai da ya ce ai bature zai ma iya yin kaza, ai kaza ma mai yiwuwa ne bature yayi, sai daga baya baturen ya zo ya yi kaza. Sura mu zama al'umma masu muhimmanta ilimi. Ina faɗa wa ‘yan uwa a wani maulidi cewa ilimin nan da kake gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Annabi Adamu da shi. Na san ma abuta zauki za su ce a'a, amma dai zahirin abin da ya bayyana shine ba wani ilimi ba ne sai ilimin rayuwa, sciences. Ba wai da ilimin sanin wasu ismai ne da ko ilimin sanin Allah ko ilimin Qur'ani ko ilimin da science ne. Science ne Allah ya ba Annabi Adamu iliminsa sai ya fifita shi, natural sciences. Domin ai gashi a bayyane, su ma kansu mala'iku abin ba wai ibada ne ya fi su ba, dan sun faɗa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ga mu wanda kullum yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, kullum cikin zikiri suke da tasbihi. Wa zai kai su mukami? Kullum cikin shuhudi suke. Amma Allah subhanahu wataala ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin.
Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Me wannan yake nufi? Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Asma'i wane? Kauli mafi rinjaye, qawlu habrul Qur'an, turjumanul Qur'an, habrul umma, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yace asma.